Lokaci a cikin shirin Mata da Sana'o'insu. Shirin Mata da Sana'o'insu shiri ne wanda yake tattaunawa da mata na gida wanda suke harkan kasuwanci na gida da ma na waje. A yau mun kawo wata hajiya ziyara inda muka ziyarci shagonta da take sana'ar kasuwanci, saye da sayarwa ɓangarorin kaya na mata da ma shagon ɗinki, wanda gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Zainab Suleiman ni ce zan gabatar da shirin. Sai ku biyo mu sannu a hankali domin ku ga yadda shirin zai kasance. Masu kallo za su so su ji shin yaya kika fara wannan sana'a naki na ɗinki da ma sauran abubuwan da kike siyarwa, shin ta yaya kika fara?
Alhamdulillahi, sana'an ɗinki da na fara, ko in ce kasuwanci da nake yi gaba ɗaya, kaman gado ne. Mun gaje shi daga wurin mahaifiyarmu. Ina ganin tun ina yarinya na taso gidana na ga mahaifiyata tana faɗi tashi, nemi wannan, nemi wancan. Ita ta koya mana cewa noma ta hau a rayuwa, dogaro da kanka ya fi komai. Akan ko da aiki kake yi, wannan naka ne ya fi wannan namu ne. Na fara kasuwancin nan, ko in ce ya fi shekara 10 baya zuwa 20. Amma alhamdulillah ban tashi buɗe shago ba sai 2018, 2019 na buɗe shago a nan MTY House. To alhamdulillah, a hankali a hankali kuma muka ci gaba, muka dawo nan kan BUK Road number 49, gidan Walin Kano. Muka fara da buɗe wurin batik, daman batik muke yi ko baya can, sai muka hada da wurin ɗinki. Kuma alhamdulillah da muka ga ci gaba a ɓangaren ɗinkin shine ya ba mu sha'awar buɗe wurin koyarwa. Kuma ba laifi, alhamdulillahi, cikin this week ɗin nan, Monday da ya wuce, muka fara koyarwa da shi ɗinki ɗin.
Muna so ta gaya mana ƙalubalen da take fuskanta a harkanta na kasuwanci.
To alhamdulillah, ƙalubale kuma ai in dai kana kasuwanci kana cikin ganin shi. Ƙalubale akwai shi iri-iri. Wani ka sai kaya a ƙi maka kayan a kan kari, wani ka sai kaya abin da kai order ba shi za a kawo ba, in ba kai ka je da kanka ba kenan. Ka je da kanka ma, wani ka sai kaya ka bayar a to maka da kayan, in dai aka tabbatar ka taho, sai dai da addu'a kayan ka zai zo. Kin ga wannan ma ƙalubale ne. Abin da yasa ya zama ƙalubale shine an kawo maka kaya akan kari, kowa ya san kayi tafiya ka dawo, an san ka dawo da sabon kaya, kwastomomi sun zo sun tarar baka da kayan nan a hannu, kana sai yau sai gobe sai jibi za a kawo kaya. Tun ana ganin gaskiyar magana sai aka kaman ƙarya kake. Kin ga ma wannan babban ƙalubale ne. Bayan haka mu zo muna fama da 'yan bashi. Yanzu duk sana'ar da za ka yi sai an yi bashi. Duk kuɗin mai kuɗi in ya zo ya ga wani abin ya siya, maybe kuɗinsa bai kai ba, zai ce to zan kawo. Wani in ya tafi sai dai ya tafi kenan. To wani kuma in ya karɓa kai sai dai kai ka dinga bin shi kana roƙon shi. In abin 10,000 ne a dinga baka tsitsinke, kafin a gama biya ma ɗan riban da ka ci ya ƙare ma a waya. Kin ga wannan ma babban ƙalubale ne. Banda barayi, 'yan damfara, yanzu haka ma muna da cases iri-iri a kotu. Ya ki ga shagon kamar ɗan ƙaramin guri ne, amma na gaya miki irin cases ɗin da muke facing ga mace a business haka, kuma mai ɗan neman nata. Kin ga sai a hankali, tunda mai ba gwamnati bace ta shigo ta ce ta taimaka mana, kuma wanda ya kamata a ce a ka'idance gwamnati ta shigo ta dan taimaka mana. To yana dai cikin abubuwan da muke facing wannan kalubalen. Kana buƙatar jari, ba za ka iya zuwa banki, banki ta baka bashi ba, tana ganin kai ba wani ba ne. Kaga shi ma wannan babban ƙalubale ne. Ga su nan dai iri-iri, banda na ma'aikata ma da za ka yi facing, in ba kai mai haƙuri ba ne ka dinga canja su kenan. To Allah ya sa mu dace.
To ɓangaren ɗinki fa?
To ɓangaren ɗinki ai bamu daɗe da muka shiga ɓangaren ɗinki ba, kuma alhamdulillah sana'ar ɗinki ta yi. Duk wanda bai shiga ba zai san me ake ciki ba. Shi yasa nake wa mata ma ba su shawarar mata da suke zama a gida ba su da abin yi su zo su koyi sana'a. Don yanzu dogaro da kai aka ce ya fi dogaro da makami. Ko duk Kyanka ka ƙara da wanka. Duk kuɗinka, duk samun ka, in baka da sana'a shirme ne ko a wurin mijinka. Balle ni being a matan aure, ina abubuwan nan, bayan wannan fa ina aiki fa. To kin gani, kuma ga nawa family din a gida, banda issues na family, but alhamdulillah komai yana tafiya yadda ya kamata. Bangaren ɗinki kan muna facing ƙalubale. Wani customer ya zo ka mai ɗinki ya mai kyau, zai zo ya kawo issues. Ka zo ma telolin ka ma sai a hankali, wani sa'in ba za su zo da wuri ba. Ka dinga kiransu, ka dinga kiransu kenan. Ina kuke, ina kuke, hajiya, ga mu nan. To akwai, kin ga duk wannan ma ƙalubale ne, kana son ka yi meeting up din target. To amma dai alhamdulillah, Allah haɗa na gari, kuma ina fatan Allah sa mu ci gaba a haka. Duk shaidanin da zai zo ya shiga ransa, Allah ya kautar min da su. To shine.
Kasancewan kin faɗa mana cewa kina da aure, kina da iyali har da yara, to yaya kike ƙoƙari wajen ba su kulawa, gashi kuma kina kasuwanci?
To ya za a yi? Ai duk kulawanka sai Allah ya taimaka maka da kuma addu'a. Kuma komai in kai da Allah ne ke yi, sai ka komai Allah ya maka. Kin ga da safe zan kula da iyali na, abubuwan da ya kamata in yi in yi, wanda zan sa a fridge in sa a fridge, ina da mai aiki za ta taimaka. In na je gida in ci gaba daga inda ta yi. Yawwa, don ba komai ne zaka iya duka. Shine.
Nasarori fa, wani nasarori kika samu a harkanki na kasuwancin nan da kike yi?
Alhamdulillahi, nasarori kullum ala kulli halin muna godewa Allah, kuma muna fata yadda Allah yake ƙara mana ɗaukaka mu ci gaba a haka. Don wani abin da zai dada ne baya, Allah kai ya nuna mun. Dan kuma babban maƙiyin mutum shine rashin lafiya ko? To shine muke addu'an Allah ya ƙara mana lafiya da tsare mu daga sharrin duk wani mai sharri. Nasarori alhamdulillah Allah yana mu, saboda duk abin da na dafa Allah yana ɗaukaka shi. Saboda tunda na fara sana'a nan da kaɗan da kaɗan, tun ina yi a gida, tun ina siya a nan Najeriya, har na fara fita waje, na fara fita Kwatano Kwatano, ina zuwa Dubai. To ai kaga ci gaba ne wanda ban taɓa tunanin ma zan yi ba a rayuwata. Duk a family ina ba wanda ya nayi. To kin ga ai babban nasara ne, kuma abu ne wanda I'm proud of it. Ko da yau na mutu, family ina za su yi magana, ai wani kaza ta yi abu kaza, kuma me ni na fara. To kin ga ai alhamdulillahi, gaskiya Allah ya mun komai, kuma kullum ina abin godiya ne. Kuma jama'a, kuma ku da kuke kallo, ku taya ni da addu'a.
Taimaka. Masu kallo, kuna tare da gidan talabijin na Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Muna so ki faɗa mana, shin yaya kuke ƙoƙari wajen cika ma kwastomominku na harkan ɗinki alkawari, kasancewar teloli sun yi ƙaurin suna wajen rashin cikawa kwastomominsu alkawari? Yaya kuke ƙoƙari wajen tafiyar da wannan mu'amalar ku tsakaninku da masu kawo muku ɗinki?
Na gaskiya muna ƙoƙari ɓangaren mu dai, gaskiya da wuya a samu failure. Na farko, ba mu alƙawarin da ba za mu iya cikawa ba. In ka kawo kaya, za mu duba, za mu gaya maka lamban da kake. In sati ɗaya ne, za mu ce maka sati ɗaya. Ko da za mu gama a kwana 3, za mu ce sati ɗaya. In mun gama sai mu kira. Kuma tun da muka buɗe nan, gaskiya da wuya customer in dai yana kallon program ɗin nan ya ce mun disappointing ɗin shi. Yawwa, in mun ce mishi kwana 5, insha Allah din kwana 3 mun gama, a na huɗu za mu kira shi. Mu da kanmu muke kira, ba ma jiran a zo a tambaya, saboda in kana haka shine zaka keeping customer ɗinka. Kuma za mu ci kana zuwa aka ɗinka maka, mu ce shiga ka gwada. Inda kana da ƙorafi tun yanzu kan ka tafi ka bayar a gyara maka. Wanda kuma ta ce a sauri take, mu ce to in kin je gida ki duba. Wanda muka ji shiru, za mu kira ta, ya ɗinkin da kika karɓa yayi? In kika ce eh, mu ce to alhamdulillahi mun gode, sai kin zo, sai kin kawo wani. To da haka da haka gaskiya babu laifi.
Kowace mace kar ta dogara da cewa sai mijinta ya ɗauko kuɗi ya bata ko ya mata wani abu. Ta dogara da kanta, ita ma ta rinka rage wa kanta wasu abubuwa.
Eh to a gaskiya mata ya kamata mu tashi daga bacci. Dan kamar yawanci bacci ake yi, baccin ma a aji na uku ma wasu har yanzu bacci suke. To don Allah a farfaɗo daga bacci. A shi rayuwa, duk abin da aka ce wannan naka ne, ya fi a ce wannan namu ne. Namijinki naku ne, naki kuma naki ne. Yawwa, in aka ce yau kana nema ko sana'an nan yar magi na gida da mata suke yi, su kwalba. Idan na mun taso tun muna yara muga wai maƙotanmu ko iyayenmu suna ƙulla kankara, aka kawo ta a sa a fridge. Dan wannan sana'ar ₦1, ₦2 a hankali take zama kuɗi. Kuma a hankali a hankali, tun kana sai da mage ka zo kana ƙulla barkono, kana ƙulla kuka, kan ka ce ne ka fara ɗauko galan. To da haka da haka sai ka ji ma kai ma ka zama wani. Duk wanda ya zama wani, da kaɗan da kaɗan ya fara. Ni ma ban taɓa tunanin a rayuwata zan buɗe shago irin wannan ba. Yawwa, saboda da kaɗan da kaɗan ɗin na fara, Na yadda na faɗa tun farko, tun ina kawowa mata su zo gida su siya, harkar bashi ma na zo a hankali a hankali na fara fita, na fara da Afirka, na je Kwatano, na je Togo, na je Ghana, na zo yanzu kin ga har Dubai ina fita. Nan gaba ma ina tunanin zan je Turkish, zan je China, in Allah ya yarda nan gaba. Tunda kowa ai kana tunanin future ne. Dan Allah mata mu tashi a dage, ko ba kuma za mu taimaka wa mai gida. In kin ga yau mace da miji ana faɗa, ana me, yawan bani bani ne. Don akwai har yanzu akwai wanda yan ashana ma in babu ba za ta yi girki ba.
Sosai.
Don Allah a daina wannan harkan, a dinga duba 'ya'ya. Yawa duk abin da kai 'ya'yanka za su yi kuma za su je gidan wani.
So da fatan 'yan uwana mata na gida za a yi amfani da wannan shawarar da Hajiya Fatima ta ba da shi, za a yi amfani da shi, za a kuma ɗauke shi da kyau da kyau da muhimmanci. Yayin cewa kina da shagon ɗinki, to yaya kike tafiyar da wannan ɓangaren na sana'ar ɗinki?
Eh to, Ok, to alhamdulillah, ɓangaren ɗinki yana da manajansa. Nan ma ɓangaren siya da siyarwa yana da manajansa. Haka zalika ɓangaren koyarwa. Ai ba zai yiwu a ce mutum ɗaya kai ne nan, kai ne can ba. Kai kanka ma ba za ka san me kake yi ba. Kowanne da account ɗin shi daban, kowanne da yadda ake tafiyar da shi. Dole in za ka yi sana'a sai ka saka dokoki da kuma administrative. Ka ɗora shi a kan saiti, shine kai ma za ka samu yadda kake so.
Duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A madadin gidan talabijin na Hausa Bakwai tauraron al'umma wanda take yada shirye-shiryenta a dukkanin ƙasashen Afirka da ma gida Najeriya. Ni Zainab Suleiman da na gabatar da shirin nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu.